Haɗakar ƙungiyoyin 'yan kasuwan da sun gudanar da taron ne domin tattauna irin matakai da ya kamata a ɗauka domin kaucewa shiga zanga-zangar lumana a wani mataki na samar da haɗin kai da ma wanzar da zaman lafiya a jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Alhaji Muhammad Ibrahim ATC shine shugaban ƙungiyar haɗakar ƙungiyoyin 'yan kasuwan arewacin Najeriya, ya kirayi membobin ƙungiyar a faɗin Najeriya da su kam su yi zamansu a gida, maimakon haka ma su ci gaba da yin addu'o'i.
Kasuwa wannan zanga-zanga ɗin mun nisantar da kanmu daga ciki, kuma ba mu goyi bayan wannan zanga-zangan ba, saboda kuma yanayin da ake ciki a ƙasar na irin wannan zanga-zangan da ya taso. So muna ganin in ya soma ba mu san ƙarshensa ba. Sannan kuma yawanci in ka duba duk zanga-zangan da ake a duniya, musamman ma a Najeriya, in an soma shi to mafi kashi 75 cikin 100 abun yana dawowa wahalan kan 'yan kasuwa ne, saboda 'yan kasuwa, musamman traders, su ne suke da kayayyaki a bayyane a cikin jama'a ko ina, musamman jihohinmu. In kun duba za ku ga yawanci kasuwoyinmu dama ba su da cikakken security. Shagunan mu wasu akan hanya suke, wasu a cikin gari. In mun lissafi da abin da ya faru a shekarun baya na palliative sauransu nan, mun ga abin da ya faru. So saboda haka mu a matsayin mu muna kira ga dukkan 'yan kasuwanmu na arewa nan gabaki ɗaya, a lokacin zanga-zangan nan su kasance a wuri ɗaya, kowa zauna a gidansa. Sannan kuma a yi wa matasanmu da suke ƙasar nan gaba ɗaya a wannan su nisanci duk abin da zai kawo tashi hankali a cikin harkokin kasuwanci.
Mashawarci na musamman akan harkokin tsaro ga gwamna Ahmadu Umaru Fintiri na jihar Adamawa, Ahmed Lawan, ya ce gwamnati a shirye take ta kare rayuka da ma dukiyoyin al'umma, saboda haka a kiyaye.
Sa ba mu san suwa suka shirya zanga-zangan ba. Har yanzu kuma ba wanda ya fito daga anan Adamawa ya ce su suka shirya wannan zanga-zanga. So don haka mu mutanen jihar Adamawa da gwamnatin jihar Adamawa, babban aikinmu shine mu tabbatar da cewa mun kare dukiya da kuma rayuka al'umma. Shi yasa ba za mu yadda wani ko wasu su fito daga wani wuri don su kawo mana rashin zaman lafiya a jihar Adamawa ba. In ka duba zanga-zanga da aka yi kwanan ba akan maganan EndSARS, an sani wannan zanga-zanga da hukumar tsaro ake yi, amma an koma kan kayayyakin 'yan kasuwa, wanda amma 'yan kasuwa asara, amma gwamnati asara, amma mutane da dama asara, mutane su rasa rayukansu. So irin wannan abu ne yasa ba za mu bari ya sake faruwa a jihar Adamawa ba. Shi yasa muka ɗauko matakai na wayar da kan mutane, kuma muna so mu gaya mutane su sani cewa jihar Adamawa yanzu shine jihar da kowa ke alfahari da shi. 'Yan kasuwa yanzu suna zuwa jihar Adamawa saboda zaman lafiya da muke da shi, saboda Ahmadu Umaru Fintiri, gwamnan jihar Adamawa, ya tabbatar da cewa mutanen jihar Adamawa suna bacci idanunsu biyu a rufe. So don haka ba za mu yadda wani ko wasu daga wasu wurare su zo su kawo mana rashin zaman lafiya ba. In ka duba.
Ita ma a nata ɓangaren, mataimakiyar shugaban ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, Sarah Nathan, ta ce 'yan kasuwa su nisanta kansu da shiga zanga-zanga domin lamarin ya fi shafar su.
Ne mu ja hankulanmu cewa kada mu sa kanmu a cikin zanga-zanga da take zuwa a gabanmu. Mu yi ƙoƙari mu protecting dukiyarmu, kuma kada mu yadda 'ya'yanmu da kuma matasanmu mata kada su involving kansu a cikin wannan zanga-zanga da ake shiri a yi, musamman kamar yadda shi shugaban 'yan kasuwa na Najeriya ya yi magana, Alhaji Ibrahim 86, da cewa mu ba mu yarda da wannan zanga-zanga ba, kuma ba mu sa kanmu ba, kuma ba ma goyon bayan wannan zanga-zanga, saboda 'yan kasuwa su ne da dukiya. Yau idan abu ya shafi ɗan kasuwa, ya shafi kowa da kowa. Idan muka bar zanga-zangar nan ya kasance aka ƙone kayayyakinmu a kasuwar mu, aka ɓarnatar da dukiyarmu, ina ne za a je a siya abinci a yi rayuwa? So rayuwa zai koma baya. 'Yan SARS da suka yi ba su succeeding ba, har yau wasu ba su recovery abin da suka rasa ba. Sauran country sun yi, ba su recovery abin da suka rasa ba. To da wannan muke ja hankalin 'yan kasuwa cewa kada mu yadda wannan abun ya shafi 'yan kasuwa. Mu riƙe dukiyarmu, mu riƙe 'ya'yanmu da matanmu a gida, kar su sa kansu cikin wannan zanga-zangan da ba mu san manufofinsa ba, ba mu san ina za ta tashi, a ina za ta tsaya ba. So gara mu zauna da haƙuri da yunwa mu, lafiyar mu kalau, da mu rasa dukiyarmu kuma yunwan na nan, kuma wa'ansu ma zai kasance su rasa 'ya'yansu da matayensu da iyayensu. So zaman lafiya shine muke buƙata a Najeriya da Adamawa State gabaki ɗaya. Kuma mun gode ma shi gwamna ta gefen Adamawa, Gwamna Umaru Ahmadu Fintiri ya yi ƙoƙari ta wajen kawo mana security a Adamawa State.
A jawabinsa, Sagir Manci ya kirayi matasa da su kaucewa dukkanin abin da zai kawo tashin hankali a tsakanin al'umma.
A gaskiya mu 'yan kasuwa, shugabanninmu gaba ɗaya sun zauna, sun tattauna, sun ɗinke, sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya akan cewa ba sa goyon bayan wannan abu da za a yi. To kuma duk abun da ya faru irin wannan na masifa, matasa ne ake amfani da su. Shi yasa mu a matsayinmu na matasa muka ga ya dace da mu ja hankalin 'yan uwanmu matasa. Idan alheri ne za ka gani yawanci matasa suka fi samu, in sharri ne kuma akan matasa yake karewa. Kada mu yadda a yi amfani da mu mu fito, domin mu 'yan kasuwa dukiyoyinmu ne za a zo a lalata. Sannan kuma duk wani wanda zai asara bayan mai siye da siyarwa ne. So ina fatan 'yan kasuwan mu na Adamawa gaba ɗaya da su kiyaye kada shiga, kar su sa hannunsu a cikin wannan masifar da take neman bijiro. Saboda gwamnati tana shirye da ta ɗauki kowane irin mataki akan duk mutumin da zai fita ya wannan zanga-zanga ba tare da hujja mai kyau.
Taron dai ya samu halartar hukumomin tsaro da ma dukkanin masu ruwa da tsaki akan harkokin kasuwanci da ke faɗin jihar Adamawa. Alhassan Haladu, labaran